Turan Gini, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Wani irin gida ne wannan kamar gidan matsafa? Don duk mutumin da ke shuka alkhairi ba zai baro cikin gari ba ya dawo daji. Cewar Jarud da ya faɗi maganar yana kallon gidan yana kallon Malam Wanzam. Malam Wanzam ya buɗe baki zai yi magana. Jarud ya ga wani mutum ya fito daga gidan, hannunsa riƙe da wani jan ƙyalle irin na tsafi. Haka kawai Jarud ya ji sam hankalinsa bai kwanta ba gaskiya. Gidan bada magani ne ranka ya daɗe. Baka ga mutane tanƙam ba? Jarud ya girgiza kai ya ce, gaskiya wallahi ban yarda da gidan nan ba. Nan gidan matsafa ne. Da gani ba aikin Ubangiji ake shukawa ba a gidan. A juya mota kawai ka mayar da ni gidan Ammu. Maza cikin hanzari kafin gari ya fara duhu. Ka san ba lafiya ba ce da ita. Malam Wanzam ya kalli Jarud ya ce, haba ranka ya daɗe, mu sha wannan doguwar tafiyar kuma ka ce mu juya? Don Allah ka fita mu je. Ka shiga ka gani, ba wai gidan tsafi ba ne, gidan maganin gargajiya ne. Shiga kawai za mu yi. Na riga na je jiya na kama mana layi, yanzu shiga kawai za mu yi. Wallahi ba zan shiga ba. Don Allah mu juya kawai, wallahi na gaji. Ba zan ƙara dawowa ba gun wani neman magani daga yau wallahi. Na riga na haƙura. Jarud ya faɗi hakan. Malam Wanzam ya shiga lallaminsa da lallaɓasa kan ya shiga, amma Jarud ya yi fir ya ƙi. Wanzam ya yi ya yi, Jarud ya tuɓure. Dole suka juyo da motar suka dawo Kaduna. Ran Wanzam a dagule, sam ba haka ya so ba. Ya ci a ce sun shiga, su amshi maganin, yana ji a jikinsa za a dace. Amma Jarud ya ƙi. Hakan ba ƙaramin ɓata ma Wanzam rai ya yi ba. A unguwar Sarki suka yi sallar magariba a wajen gidan, kanan suka nufi falon Hajiya Fatima a tare shi da Jarud. Dama Hajiya Fatima tana ta kiran Malam Wanzam saboda ta san in ta kira Jarud bai zama lallai yana kusa da wayarsa ba, saboda shi ba ma'abocin waya ba ne, amma yana kiran mahaifiyarsa, sai dai ita ɗin ta fi so ta kira Malam Wanzam. Ta fi sabawa da hakan. Amma Jarud in ya ga kiran mahaifiyarsa yana ɗauka. Malam, ina za ka je? Jarud ya juyo ya kalli Malam Wanzam ya jefo masa tambayar. Ganin yana bin sa zuwa falon mahaifiyarsa. Malam Wanzam ya kalli Jarud, ya san dalilin da ya sa ya masa wannan tambayar. Zan je gun uwata ne ni ma mu gaisa. Ko an gaya maka kai kaɗai ke da giwar ne? Cewar Malam Wanzam. Jarud ya yi murmushi ya ce, ku tsaya a gaisuwar. Wallahi kar ka sake ka gaya ma Ammu na ƙi shiga gun mai maganin. To, kawai Malam Wanzam ya ce da Jarud, amma ba don ya ɗauka ba. Suka isa falon da sallama. Hajiya Fatima na ƙasa tana jan carbi a hannunta sanye da maroon ɗin hijabi har ƙasa. Da gani yanzu ta idar da sallah tana lazumi. Wani sabon ƙamshi ke tashi a falon da sassanyen sanyin AC. Tun shigowarsu ta washe baki haɗi da amsa sallamar tasu ta ce, tana kallon Jarud, sannu ƙaunata. Yauwa Ammu. Jarud ya faɗi yana ƙarasowa gare ta. Ya tsugunna ya gaida ta ta amsa. Kanan ta dawo da dubanta ga Malam Abdullahi Wanzam, wanda shi ma ya zube sai kwararo mata gaisuwa yake yi. Ta amsa fuska sake ta ce, ga ƙauna ga ƙauna. Jarud ya yi murmushi, shi ma Malam Wanzam ɗin murmushi ya yi. Sun fahimci me take nufi. Daman hakan take ce musu in ta gansu tare. Zauna mana Malam Wanzam, ka bani bayanin yaya ake ciki. Yanzu kuka dawo daga gun maganin? Ina fatan dai an dace. Hajiya Fatima ta faɗi maganar tana kallon Malam Abdullahi da ke tsugunne tunda ya gaishe ta bai zauna ba. Zaunawa ya yi a kan lallausar kafet ɗin da ke falon yana fesin Hajiya Fatima. Ya kalli Jarud ya ga shi ma shi yake kallo. Ya wani haɗa rai. Ammu ta kalli Wanzam ta kalli Jarud. Ta kula da irin kallon da yake ma Wanzam. Ina jin ka, ba ni bayani mana. Ka san wannan karon ba zan bar ƙasar nan ba insha Allahu. Sai na ga ya ake ciki. Hajiya Fatima ta ƙara faɗin hakan tana tsare Malam Wanzam da idanuwa.
Ya yi shiru ya kasa magana, saboda ya rasa me zai ce mata. Ya ka yi shiru kuma? Ina ta magana, ko kana tunanin wani abun ne? Hajiya Fatima ta ƙara jefo wa Malam Wanzam tambayar, ganin ya yi shiru tana ta magana shiru. Malam Wanzam ya ɗauke idanuwansa a kan Jarut, ya dake ya fara magana cikin girmamawa, kansa ƙasa ya ce, "Ranki ya daɗe, Allah ya ƙara miki lafiya. Wallahi mun je gun maganin amma Jarut ya ƙi shiga. Kuma muna sa ran maganinsa zai yi aiki. Amma na yi na yi Jarut ya ƙi shiga, wai gun tsafi ne. Wallahi ranki ya daɗe, sai da na tabbatar da ingancin gurin mai maganin sannan na kai sa." Nan da nan Hajiya Fatima ta haɗa rai jin bayanin Malam Wanzam. Ta kalli Jarut wanda ya haɗa rai sam bai san Wanzam ya faɗa ma Amma abin da ya faru ba. "Kai, haka aka yi?" Hajiya Fatima ta tare Jarut da ido, haɗi da jefo masa tambayar ranta a matuƙar ɓace. Kallonta yayi ya ga ɓacin ran da ke kan fuskarta, yayi hanzarin sauke idanuwansa, yayi ƙasa da kansa. "Ki yi haƙuri don Allah Ammu," Jarut ya faɗi cikin ƙanƙantar da murya. "Haƙurin me? Me yasa za ka yi haka? Wai shin ko zuga ka ake yi ne? Yaya kake so a yi maka ne wai? A tunaninka Wanzam zai kai ka inda za a cuce ka ne? Da shi mai cutarwa ne, da tuni mu iyayenka baka taso ka gan mu da shi ba. Wani irin rashin tunani ne wannan ka fara yi, Jarut? Wannan ai rashin mutunci ne. Ana fafutukar lafiyarka kana yi wa mutane wulaƙanci da rashin mutunci? Wannan ai tsantsar wulaƙanci ne." Hajiya Fatima da ke ta faɗin hakan cikin faɗa. Jarut ya jima bai ga fushi da faɗanta ba sai yau. Ta dinga masa faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Shi kansa Malam Wanzam ya yi nadamar gaya matan da ya yi, ganin yadda take ta faɗa. Ta ma ƙi bari Jarut ɗin ya buɗe baki ya yi mata bayani. Sai faɗa take masa. Shi kanshi Malam Wanzam bai taɓa ganin fushinta irin na yau ba. "Don Allah ranki ya daɗe, ki yi haƙuri. Wallahi ban san za ki yi masa faɗa haka ba. Na sha nasiha za ki masa. Don Allah ki masa nasiha kawai ranki ya daɗe. Ya fi mu damuwa da abin da ke damunsa. Abin ne da gajiyawa ranki ya daɗe." Malam Wanzam ya faɗi cikin kiɗimewa, ba ƙaramin kiɗima sa faɗan da take yi yayi ba. Sam ma bai sha haka take ba, sai yau. Nan da nan Jarut ya shiga hayyacinsa, ganin yadda take ta faɗa. Sai yanzu yake nadamar rashin shigarsa gun mai maganin. Dan ma Allah ya sa Wanzam ya ɗan mata magana, dan ya ga ta ɗan sassauta faɗan nata. "Ki yi haƙuri Ammu don Allah. Za mu koma gobe insha Allahu. Don Allah Baba Malam, ka ba ta haƙuri. Gobe da sassafe za mu koma insha Allahu." Cewar Jarut da ya faɗi cikin kwantar mata da hankali. Sai yanzu Hajiya Fatima ta ɗan ji sanyi a ranta, jin ya ce zai koma gobe. Ta kalle shi ta ce, "Ka min alƙawari za ka koma goben." Jarut ya yi hanzarin cewa, "Zan koma wallahi. Insha Allahu Ammu. Ban san abin da zai ɓata miki rai wallahi." Ɗan sakin ranta ta yi ta ce, "Yauwa, ko kai fa. Allah ya maka albarka Jarut. Wallahi ina tsananin son in ga ka warke. Shi ne burina na duniyar nan da ni da sarki. Allah ya nuna min ran da zan ga ka warke. Wallahi duk akan lafiyarka nake ta wannan faɗan. Gobe in Allah ya kai mu da ni za a je insha Allahu." Malam Wanzam ya ji daɗin maganarta ta ƙarshe. Ya ce, "Yauwa ranki ya daɗe, gwara a je da ke ɗin." Jarut ya kalle sa ya masa wani kallo. Malam Wanzam ya ƙi yadda ya kalle sa. "Wai sai ka ce dole zuwa gun maganin?" Jarut ya faɗi a ransa cikin gajiyawa. Tunda ya taso yake zuwa gun neman magani. Ina za ka je neman magani? Daga ina ka fito neman magani? Yana cikin jarabawa. A nan gidan suka yi sallar isha'i a masallacin wajen gidan. Ranar a nan suka ci abincin dare, suka sha hira su uku. Sai 12 na dare suka bar gidan zuwa gidan Jarut. A hanya Jarut ya dinga ƙunƙunin me yasa Malam Wanzam ya gaya ma Ammu ya ƙi shiga gun mai maganin. Malam Wanzam na jin shi, bai bi ta kansa ba, har ya gama ƙunƙunan nasa. Suna dawowa gidan, direct Jarut ya nufi part ɗinsa. Ya san yau ranar girkin Hajiya Zulaiha ne.
Ba zuwa za ta yi ba. Bedroom ɗinsa ya nufa wanda ya yi kyau ya gaji da kyau. Ya faɗa bathroom ya yi wanka, ya ɗauro alwala. Ya shirya cikin lallausan kayan bacci, sai sanyin AC da AC kawai ke aiki a ɗakin. Ya fara jero sallolinsa na dare kamar yadda ya saba. Ya sallame ya zauna yana ta lazumi har zuwa lokacin sallar asubahi. Sai da ya yi sallar asuba ƙarfe 6:30 ya kwanta bacci. Haka yake yi a kullum, baya bacci sai ya yi sallar asuba. Juyi ya dinga yi akan makeken danƙareren gadonsa na alfarma. Komi a bedroom ɗinsa green ne da milk colour. Juyi kawai yake yi lokaci zuwa lokaci. Yana ta tsuki, ga bacci cike da idonsa, amma ya kasa yin sa saboda tunanin da ke cike fal da zuciyarsa. Gaba ɗaya tunaninsa ya ta'allaka ne da zuwa gun amsar maganin. Shi fa har ga Allah bai son zuwa amsar maganin wallahi, amma ba yadda ya iya, ko don Ammu ya zama masa wajibi ya je. Sai wuraren ƙarfe 8:30 ya samu bacci ya fara fisgarsa. Ya jawo wayarsa ya yi typing message ma lambar Malam Wanzam, ya tura masa kamar haka: "Sai ƙarfe 2 in na tashi a bacci za mu je amsar maganin. In case in Ammu ta kira ka, ka ce mata sai ƙarfe 2 na rana za mu je gun amsar maganin ƙaddarar." Ya tura masa. Malam Wanzam na ganin ƙarshen abin da ya ce a saƙon ya yi murmushi kawai. A ɓangaren Jarut, yana tura masa saƙon ya kifa kai, nan da nan bacci mai nauyi ya yi awon gaba da shi. Shin wane ne Jarut? Asalin mahaifinsa Sarkin Agadez Abdulmumini haifaffen cikin garin Agadez ne. Shi kaɗai iyayensa suka haifa a matsayin namiji. Yana da yayye huɗu, duk mata ne. Abdulmuɗallaf da Fa'iza su ne iyayensu. Mahaifinsa Abdulmuɗallaf ya gaji sarauta ne a gurin mahaifinsa. Kasancewarsa shi kaɗai namiji a yaran babansa, shi ma sai Ubangiji ya ba shi namiji ɗaya, wato Abdulmuminu. Bayan rasuwar mahaifinsa Abdulmuɗallaf da mahaifiyarsa Hajiya Fa'iza, mace mai kirki, duk sun rasu. Abdulmuminu ya auri Hajiya Fatima, matarsa ta farko. Ita ma cikakkiyar buzuwa ce, kamar yadda yake shi ma buzu ne. Tun tana shekara 10 ya aure ta, har ta kai shekara 20 ba ta samu haihuwa ba. Don haka ya ƙaro aure, saboda haihuwa yake nema ido rufe, musamman ta ɗa namiji, saboda yana so ya samu magaji. Ya auro Hajiya Sadiya, ita ma cikakkiyar buzuwa ce. Hajiya Sadiya tun da ta shiga gidan Sarki Abdulmuminu take ta neman yadda za a yi ta samu haihuwa ko ta halin yaya ne, amma abu ya ci tura, ko ɓari ta kasa yi. Ita ma duk bin bokayen da malamanta, amma abu ya faskara. Ana cikin haka, Ubangiji ya ba wa Hajiya Fatima, wacce ake kira da giwar sarki, ciki. Nan fa sarki ya rikice da murna, ya ninka tarairayarsa da ƙauna akan Hajiya Fatima. Dama yana son ta, kowa ma ya san yana son ta, saboda auren soyayya suka yi da ita. Hakan ne ya sa yake kiranta da giwar Sarki Abdulmuminu. Ita kuma Hajiya Sadiya ya aure ta ne don ta haifa masa yara. Sam baya son ta. Zan iya cewa dai a rashin uwa ne ya yi uwar ɗaki. Hajiya Sadiya tun da ta kula Hajiya Fatima na da ciki, ta yi ta shige-shigenta da fice-fice yadda za a yi cikin ya zube. Ta yi ta yi, abu ya faskara. Sai da aka haifi cikin nan, aka yi rashin sa'a a gare ta, aka haifi ɗa namiji. Ranar Hajiya Sadiya ba ta yi bacci ba. Tana da aminiya Hajiya Bara'atu. Ta kira ta a rikice, tuni suka ɗunguma gurin boka, suka ce a kashe yaron. Boka bai ɓoye musu ba, ya ce ba zai yiwu a kashe yaron ba. Ya sanar da su in suka matsa sai sun kashe yaron, su suna iya mutuwa har lahira. Jin hakan ya matuƙar firgita Hajiya Sadiya. Ta kalli ƙawarta ta ce, "To meye mafita?" Hajiya Bara'atu ta ce, "Ba wata mafita. Domin ita kanta ya kulle." Hajiya Sadiya ta yi jim, can wata dabara ta faɗo ranta. Ta roƙi bokan da ya kashe masa gabansa na har abada, ta yadda ba zai moru ba har abada. A tunanin hakan zai yi sanadin da zai kashe kansa da kansa.
Saboda namiji ba mazantaka, ai ba namiji ba ne ba. Wato dai zai zama gashi a raye, amma matacce ma ya fi sa daraja. Tuni boka ya aiwatar mata da hakan. Sannan ta ƙara a sa masa tsanar sarauta da masarauta. Ta sa a nisanta zuciyarsa ma da ƙasar Agadez baki ɗaya. A cewarta ba ta so ya girma ya mulki ƙasar Agadez, tunda ita ba ta haihu ba. Ƙwara kowa ya rasa mulkin ita da Hajiya Fatima. Ba tare da Hajiya Fatima da Sarki sun sani ba. Aka sha suna, yaro ya amsa sunan mahaifin babansa, wato kakansa Abdulmuɗallif, ake masa laƙabi da Jarud. Sarki ya ɗauki son duniya ya ɗaura ma Jarud. Hajiya Sadiya ta kasa cire son Jarud a zuciyar Sarki. Wannan son na Allah ne, ta yi kaɗan ta raba sa. Haka bokanta ya gaya mata. Jarud yana da shekara 5 aka haifi Mardiyya. Kasancewarta mace ya sa Hajiya Sadiya rashin jin damuwa sosai. Amma fa baƙin ciki kamar ya kashe ta. Ganin ita shekaru na ta tafiya amma shiru bata haihu ba. Ba ma alamar za ta haihu. Kullum tana zirya yawon zuwa gun bokaye, amma ba riba. Kullum sai ƙara dumulmuyewa take yi. Kuɗinta na gun bokaye, ga shi ba kuɗi ne da su ba, sai abin da ta samu a gun miji. Amma ta ƙi nutsuwa. Kai in ka ganta, ba ka ce matar sarki ba ce. Kullum a lalace take, saboda ta sa wa rayuwarta mugun abu da hassada da baƙin ciki. Ta rantse, tukunyar Hajiya Fatima ba za ta tafasa ba. Ga shi tata ko zafi ta ƙi yi. Ƙarfin asirinta ke zaunar da ita a gidan sarki, amma sam ba ƙaunarta yake yi ba. Danginsa ma sam ba sa son ta, saboda baƙin halinta da rashin haihuwar da ba ta yi. Ita kuma Hajiya Fatima daman 'yar wazirin mahaifin Abdulmumini ce, sam ba ruwanta, ga haƙuri ga addini, ko magana ma ba ta dame ta ba. Sai da aka auro Hajiya Sadiya, shi ne ta yi baki na dole, ganin irin cutarta da Hajiya Sadiyar ke yi. Ta shigo ta same ta da mijinta, amma kuma ta dage dole sai ta fitar da ita a ɗakin mijinta, bayan ita ta zo ta same ta. Hajiya Fatima ta zo ta ƙara haihuwar yarinya mace Sajida. Hajiya Sadiya ta yi shige-shige da ficewarta, har sai da ta ga ta dakatar da Hajiya Fatima daga haihuwa, tunda ita bata haihu ba. A haka ma ba da son ranta aka haifi ukun ba. Da a ce da yadda za ta yi, da ta bi su duk ta kashe yara ukun. Sarki yana kuma son Hajiya Fatima ita da yaranta, saboda ya fi samun kwanciyar hankali a Hajiya Fatima. Ita Hajiya Sadiya ko iya tarairayar miji da kulawa ba ta yi ba, sai hauka da bin bokaye da makirci. Haka Jarud ya taso kwata-kwata baya son harkar sarauta har zuwa balagarsa. Ko irin mafarkan nan na balaga sam baya yi. Baya son mata kwata-kwata, ko ya gansa ba sa burge sa, kuma ba sa ba shi sha'awa ko kaɗan. Ba ruwansa da kowa. In ka gansa da wani, to da Malam Wanzam ne. Shi ne ko ina za su je tare suke zuwa. Makaranta ma tare suke zuwa. Kafin daga bisani ya zo ya bar ƙasar, yake Egypt, ya yi karatunsa a kan kasuwanci. Burinsa kawai kasuwanci, baya son wani harkar sarauta ko mulki. Sai da Jarud ya kai shekara 20, mahaifiyarsa ta fahimci a gaskiya bai da lafiya, saboda sam ba ta ganin yana abu yadda maza ke yi. Ya taso da kyau sosai da ƙwarjini, ga ƙwaƙwalwa, mata na son shi sosai, amma sai ta kula shi sam mata ba sa gabansa. Sai ma da ya zauna ta ji yana ta sukar mata yana zagin su. A fari ta sha aljana ce ta aure shi. Don haka ta duƙufa nemo masa magani. Sai da ya kai shekara 25 ne suka je gun wani mai magani, shi yake tabbatar masa da gabansa bai aiki. A cewarsa kuma, gaban nasa ba zai taɓa aiki ba har abada. Ba ƙaramin tashin hankali Hajiya Fatima da Sarki suka shiga ba, har shi Jarud ɗin hankalin shi ya tashi. Hajiya Fatima ta dinga kuka tun kafin a ce asiri aka yi masa. Ta ji a jikinta asirin aka yi masa, kuma ta san Hajiya Sadiya ce ta yi masa, duk da dai bata san gaibu ba, amma biri ya yi kama da mutum. Mai martaba ya dinga ba ta haƙuri, ya ce insha Allahu ta kwantar da hankalinta.
Duk inda magani yake sai ya nemo masa. Aka fitar da Jarut ƙasashen waje domin a nemo masa lafiyar gabansa. Amma duk inda aka je, sai dai likitoci su ce su lafiyarsa lau suke ganinsa, ba su ga wani ciwo a tattare da gabansa ba. To masu sauraro.